Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 30. Jikin Hajiya Saudat na rawa ta miƙe tsaye ta yi murmushin mugunta. Dama ta daɗe tana roƙon Allah ya kawo mata Ansar gidan nan. Ta nufi ƙofar fita, Zuhura da Naziya suka mara mata baya. Tana kai hannunta akan hannun sai ta sun kawo murya a Bello yana magana. Dama ba wani abu ne yasa na ce ina son ganin ka, na ga yau saura kwana 2 a fara azumi. Dole kana buƙatar kuɗi a hannunka, shi yasa na ware maka waɗannan kuɗaɗen ka dinga amfani da su. Nan take Hajiya Saudat ta shirya muguntar da za ta yi wa Ansar, ta tura ƙofa a fusace. Sai da ta ƙare wa Ansar kallon wulaƙanci, Zuhura da Naziya na taya ta sannan ta fara magana. Me zan gani haka? Duwawu ya mutu ya bar zani. Karar Zuhura ta karɓe zancen. Dare muna hanya Hajiya, wai makaho ya so gulma. Amma wallahi Hajiya, Abdullah ya iya buɗe wa kadangarin bariki kunne ya samu ɗan kunnen gwal ko? Ba shakka Zuhura, na ga alama. In bana rashin zuciya irin naka Abdullahi, ina kai ina taimakon mutumin da ya wulaƙanta ƙanwarka, ya tozarta ta, ya ci amana ta, shine tsabar rashin zuciya irin ta ka ɗauko damin kuɗi irin wannan ka bashi ko? Tana magana ne a da ɗaukan kuɗin. Kunya da takaici ne suka lulluɓe Ansar kamar ƙasa ta buɗe ya shige. Zura ce ta ja dogon tsaki kamar za ta gutsira harshenta. Ta ce tun da ka ci amana ta Ansar, wallahi ba kai ba jin daɗin rayuwa. Wannan kaɗan ka fara gani. A zafafa Abdullahi ya miƙe ya yi kanta, Hajiya Saudat ta tsare shi. Kada ka sake ka da min yarinya. Ko bari ka ji, ƙwandala ka taimaki Ansar da ita ban yafe maka ba. Ai baka fi iyayen shi san shi ba, amma suka yi watsi da shi saboda bai san daraja da kimar su ba. Ina amfanin haifar ɗa irin wannan? Ina mai tabbatar maka cewa Ansar, masifa da bala'i yanzu ka fara gani. Ba dai ka zaɓi tsintacciyar mage akan iyayenka ba, sai ka yi da na sani, sai ka dawo mabaraci. Yunwa da kuncin rayuwa sai sun fitattaka maka zuciya ka sheƙa lahira. Kuma daga yau sai yau, kar ka sake tako kafarka cikin gidan nan. Abdullah ne ya goge gumi da hannun shi da hannun rigar shi, ransa na tukuki, ya kalla Hajiya Saudat ya ce haba haba Hajiya, dan Allah menene haka? Wannan ai ba girman ki ba ne. Duk abin da ne wa Ansar ai ban biya shi kutankwacin rabin abin da ya yi min ba. Ka dalla rufe min baki. Na faɗa maka idan ka ƙara yi min magana ina magana to wallahi sai ka sani. Sannan bari na faɗa maka da babban murya. Ƙwandala ka sake taimakon shi da ita ban yafe maka ba. Miƙewa Ansar ya yi, wani irin ɗaci yake ji a makoshinsa, ya dafa kafaɗa Abdullah. Ya ce kada wannan ya dame ka Abdullah, ka yi biyayya da bin umarnin mahaifiyarka kaji. Sannan ya juya ya kalli Zuhura ya murmushi. Ya ce kina wahalar da kanki ne kawai Zuhura, saboda na riga ne miki nisa, na barki da taban sona a zuciyarki. Na tabbata ne miki illa wacce ba za ta bar ki so wani ɗa namiji ba. Mafi sauƙi a tare da ke ki fara fighting da zuciyarki, haki nasarar ya ki ce sona. Ki daina ɓata lokacin ki kina bibiya ta saboda ni mijin Anal ne. Yana ƙarasa magana ya nufi ƙofar fita. Wani irin mugun kishi ne turnike Zuhura ta lokaci a ƙasa ta fashe da kuka. Yayin da Hajiya Saudat ta ba Ansar da zagi da kuma tsinuwa. Zabura Abdullahi ya zai bayan shi, Hajiya Saudat ta sha gaban shi. Muddin ni na haife ka kana son albarka to ban amince ka bi shi ba. Da baya da baya Abdullah ya faɗa kan kujera ya dafe kan shi. Ansar yana fita ya tare mashin yawo, yana tafiya yana kudurta a ran shi. Taimakon kowa baya so, zai juri daɗi. Zai jure da daɗi da ba daɗi tunda yana tare da Anal. Ya tabbata komai zai zo miki da sauƙi. Lokacin da ya zo gida ɓoyewa Anal abin da ya faru ya yi. Tun daga ranar da aka fara azumi Ansar yana gida baya fita ko nan da can. Gashi azumi sai tafiya yake, ba shi da aiki. Daga bacci sai kallo. Tun abin baya damun Anal har ya zo ya fara damunta. Ranar da ta fara mishi complain na rashin fitar shi sai da na sani. Yana zaune a falo daga shi sai farar singileti da boxer yana kallon wrestling. Ya shagala sosai. Fitowa sai daga bedroom kai tsaye tana kallon shi cike da takaici ta girgiza kai. Ta ƙarasa kusa da shi. Ya Ansar, ta kira sunan shi.
Na'am ya amsa ba tare da ya ɗago kai ba. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa, a ce mutum tun safe ba shi da aiki sai kallo. Tun da aka fara azumi ko so ɗaya baka fita ba. Ko da a ce baka da aikin yi, bai dace ka zauna kana kallo ba. Ai kamata ya ko tafsir ka je ka ji. Wannan kallon ba shi da amfani a gare ka. Tana kai aya ya ɗago cike da ɓacin rai ya kalle ta, ya ce kin gama? Ba wai zan ce na gama ba ne, gaskiya fa nake faɗa maka. Naji, kin ji? Na ji Loki, gaskiya kike gaya ma, amma idan na ce ba na so, za ki yi min tilas ne? A'a, ba zan maka ba. Daga gyara kayan ka ai ba zai zama sauke mu raba ba. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya da ya sai kura. Haba, kamar jira yake ta kai yayi kanta da faɗa. Kin ga Loki, lamarin ki fa ya fara kai ni bango. Duk wani tashi kaken ki ina sane, ƙyale ki kawai nake yi. Idan ina bacci sai ki tsiri shara. Idan na wuro bedroom na da falo, nan ma ban tsira ba sai ki biyo ni ki tsiri mofin. Kina yi kina aika min kallon banza. To ki buɗe kunnen ki daga ki saurare ni, ba zan iya ci gaba da juran wannan sabuwar tsirfar taki ba. Har ni za ki yi wa gorin ba da aiki? I, to ba da aiki sai ki je ki nemo min, tunda zaman da nake yi a gida bakin ciki yake miki. Da mugun mamaki ya mata zaro ido ta ce bakin ciki ya Ansar. Kai da gidanka? Kai fa ba yaro ba ne, ya kamata ka dinga tauna magana kafin ka faɗe ta. Miƙewa ya arziki ya ciki kamar zai dake ta, sai da ta ja da baya. Ba zan tauna ba, na ce ba zan tauna ba Loki. Da kin san gidana ne ai da baki takura ni da akan na fita ba. Maula kike so na je na yi ko me? Babu ruwanki da ni. Ni ma ba haka nake nufi ba ya Ansar, ba lalle ba ne sai aiki zai fitar da kai daga gida ba. At least ko tafsiri ka fita ya fi maka wannan kallon restaurant ɗin da ba zai amfane ka da komai ba. Idan magana na yaɓa maka to ka yi haƙuri, ba ina nufin na ɓata maka ba ne. Ta juya ta nufi ɗaki. Hakan ne ya ƙara tunzura shi ya ci gaba da bambamin faɗa. Kun san babu abin da ya fawa haushi irin kana magana an mai da kai mahaukaci. Sannan kuma ga zafin talauci. Ana ba ta ƙara binta kanshi ba sai da ya gaji don kanshi ya shiru. Da yamma tana cikin tana hada da ɗaura abincin buɗe baki ta ji motsi da ƙamshin turarensa. Tana juyawa sai kuma ta tuna da yankan ƙaunar da ya mata da safe, sai kawai ta basar ta ci gaba da aikinta. Yana tsaye har da hannayen shi a ƙirji yana kallon ta, ya san fushi take yi. Tun safe da suka yi haniya ba ta ƙara kula shi ba. Loki ya kira sunanta yana murmushi. Ba walwala a fuska da ta juyo kasa ɗauke idanuwanta ta akan sakamakon kyau da ta ga yi mata. Sanye yake da shadda brown color wacce ta ƙara mashi kyau, sannan kuma ya sa hula. Ya aka yi ne ta faɗa daƙile. Sakowa ya zo gaban ta sila hannayen shi yana haɗa ƙirjin shi ya langwaɓe kai. Loki ki yi haƙuri, na san da safe na ɓata miki rai. Ni kaina daga baya da na sako sai na fahimci gaskiya yake faɗa min. Idanuwa na ne suka rufe na kasa ganewa. Na Allah ki haƙuri, ba zan sake ba, kin ji? Tare baki dai ta ce ni ban ɗauka da zafi ba, kai zan ba haƙuri. Da kake gani kamar na shiga rayuwarka. Girgiza kai yayi ya ce ni a wuri na baki mun komai ba, ni ne na kasa rashin fahimta. Amma yanzu na fahimce ki, fata na dai ki daina fushin nan da ni. Murmushi sai mai sauƙi ta ce kai ma Ansar da wani zance kake. Ta zan yi fushi da kai mijina? Kawai raina ne ya ɓaci. Yadda aka rufe idanuwa kana gaggaya magana, amma shi kenan ya wuce. Nan ya saki zazzagan murmushi ya ce yauwa my love, na gode. Ita ma murmushin ce tana kallon cikin idanuwan shi. Ta ce ba komai. Hannayenta ya riƙo ya ce ina son ki sosai Loki. Ni ma haka. Sannan ya sake ta ya kasa da murya ya ce zan fita na je na ji tafsir ɗin, ki yi min addu'a. Na ne ya lulluɓe ta farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa ya bayyana kan fuskarta. Sakin ta yana murmushi ya kasa da murya ya ce zan fita wajen tafsir, ki yi min addu'a. Na ne ya lulluɓe ta har farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa ya bayyana kan fuskarta. Allah ya tsare mun kai mijina, abun alfahari na, ya dawo da kai lafiya.
Allah ya sa abin da zaka je ka saurara ya amfane mu ga baki ɗaya. Amin, sweetheart. Rakiya ce mashi har gate, sannan ta dawo ta ci gaba da aikinta. Bayan wata 5 rayuwa ta miƙa, zama Ansar da Anar ya koma na haƙuri. Abu ɗan ƙanƙani zai rufe ta da faɗa kamar zai cinye ta. Sai ta shige ɗaki ta ci kuka. Sai daga baya kuma sai ya dawo yana lallashin ta. Yau ma kamar ko da yaushe zaune yake a falo yana aikin nashi na kallon wrestling. Anan kuma na kicin za ta ɗora musu dinner. Tana shiga sto ta yi tsaye ta yi turus. Ta shiga tunanin me za ta dafa, saboda kayan abincinsu sun ƙare. A kwanakin nan kusan kullum daga Indomie sai doya take sarrafa musu. Tana so ta faɗa wa Ansar kayan abinci sun ƙare, tana jin tsoro saboda ta san ba shi da hanyar siyowa. Dama Abdullah ne mai siya, yanzu kuma ya daina, ta rasa abin da ya haɗa su. Ranar ma gabanta Abdullah ya kira shi a waya, ya ki ɗauka. Da ya zo da kanshi a gida gaisawa kawai suka yi. Ansar ya shige bedroom. Ya kuma ƙwalla mata kira, tana zuwa ya sa a ƙofa ki. Mamaki ne ya rufe ta, ta tambaye shi dalili, sai cewa ya ba komai. Kin amincewa ta da amsar da ya bata. Ta nace da tambayar shi, daga ƙarshe sai rufe ta da masifa yi. Dole da nemi gefen gado ta zauna ɗaya zabga tagumi. Abdullah ne ya gaji da zama ya tafiyarsa. Tun daga ranar kuma ba ta sake ganin Abdullah ba. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfin gaskiya ɗaya dawowa daga tunanin da ta afka. Ta nufi kwalin Indomi saura ƙwaya ɗaya kacal. Ta koma wurin da take ajiye doya, nan ma babu. Kamar za ta fashe da kuka ta nufi buhun shinkafa ta buɗe, duka bai wuce kofi ɗaya ba. Ba ta san lokacin da ta zauna ba, gumi yana karyo mata. Ta daɗe zaune a so tana tunani. Daga ƙarshe ta yanke shawarar dafa farar shinkafa. Akwai raguwar man gyaɗa, ta soya sai su ci da yaji. Da ta kammala girkin ne ta shirya tebur, sannan ta rufe bedroom ta yi wanka haɗe da sallah. Ta je madubi ta make up. Da abin da ta ɗauko da shafa babu, ya ƙare. Tausayin kansu ne lulluɓe ta, ta kifa kanta a madubin ta shiga rera kuka. Sai da ta gaji don kanta sannan ta dawo falon. A lokacin Ansar ya dawo daga masallaci. Ya miƙe a kan kujera, hannun shi riƙe da remote. Zama ta a gefen kafafuwan shi. Ta ce, "Na zuba maka abinci?" "No, ba yanzu ba, sai an jima zan ci." Ba tare ta ce kuwa ba ta miƙe ta nufi dining ta ci nata. Tana gama ta koma bedroom. Wani irin bacci take ji a 'yan kwanakin nan, yawan bacci da kasala na damunta. Ba ta daɗe da kwanciya ba bacci ya awon gaba da ita. Sai misalin ƙarfe 10 Ansar ya nufi dining. Yana buɗe full flask ɗin ya ci karo da shinkafa da mai da yaji. Ya ɓata fuska yana wani mazure. A 'yan kwanakin nan ya rasa gane me ke damun Anan. Haka sai ta riƙa dafa musu Indomi, wani lokacin sai ta yi tsakura ya bar mata kayanta. Yana so ya ji dalilin ta na yin haka, amma yana tsoron fitina. Dole ya ja bakin shi ya shiru. Yau kuma ga wani sabon salon da ta tsiro. Tsaki ya ja yana hararar abincin kamar shi ne Anal. Mayar da murfin ya rufe, juya nufi bedroom. Ya tsaye yana kallon ta tana sharar bacci. A nutse. Hannu ya kai bugu kafaɗa tare da kiran sunanta. "Loki, Loki, please tashi, ina son magana da ke." Cikin magagin bacci ta buɗe idanuwarta. Ta ce, "Ba yanzu ba, na gaji, bacci nake ji, da safe ma yi magana." Ta juya ta ci gaba da baccinta. Muryar faɗa ya irin bai damu ɗin nan bai cire kayan jikinsa. Ya rage daga shi sai singileti, ya kashe wutar, shi ma ya kwanta a gefenta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.